Alaihi salatu wassalam ya taɓa cewa, amma wallahi inni la akshakum lillahi wa atqakum la. Annabi ya ce na rantse da Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ya ce to inda duka tsoron Allahnku zai zama irin na mafi tsoron Allahnku ne duka duka, ba mai sabon Allah sai tsoron Allah, ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ce ba zai daɗan da komai ba.
Allahu akbar.
Ashe in ka ga mai tsoron Allah, tsoron Allah san shi yake amfani. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ce ba zai tauye komai a mulki na ba. Tun daga halittar farko har ta ƙarshe, mutane da aljanu, a ce kowa rashin arzikinsa kamar Fir'auna ne.
Kai.
Fir'auna yakan tashi da safe ya shiga ofis ya ce yau a yanka jarirai kamar 100 kaza. Ana yankawa suna ihu, iyayensu suna ihu ko a jikinsa. To in duk duniya kowa zai zama kamar Fir'auna wajen kafirci da rashin imani, Allah ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ce ba zai tauye komai a iko na. Yanzu duk duniya akwai wadda ya isa ya faɗi irin wannan?
Babu.
Ko a gidanka baka isa ka ce da matanka da 'ya'yanka su bi ka ko kar su bi ka duk ɗaya ba ne. Kana bukatan biyayyarsu. Akwai wani gwamnan da ya isa ya ce ko ku yi shi ko kar ku yi shi duka ɗaya? Wato malam, idan ka fahimci waye Allah, wallahi ka huta.
Gaskiya.
Na rantse da Allah ba mai sama hannu a ido. Idan ka jahilci Allah, to bayin Allah ne za su mai da kai bayinsu. Inda za ku haɗu akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ya ce ba zai ƙare ni da komai ba. Inda za ku haɗu akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ba zai rage ni da komai. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid. Allah ya ce inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, duka sun tsaya sun haɗu a wata farfajiya guda ɗaya, a wata farfajiya ɗaya duka a taru a samu wani fili a share filin, a ce kowa ya zo tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, mutane da aljanu. Fasa'aluni, Allah ce kuma suka tambaye ni, kowa ya roƙe ni. Fa'a'ataitu kulla insanin mas'alatahu, Allah ya ce kuma kowane mutum na bashi abinda ya roƙa. Ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ya ce abinda yake guna ba zai ragu ba, ba zai ƙare ba, ba zai ragu ba. Lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, duka sun tsaya a wani fili guda. A ce duk duniya tun daga halittar farko har zuwa ƙarshe, mutane da aljanu, a share wani fili a tara su. Allah ya ce to kowa ya gaya mun bukatarsa, kuma kowa ya faɗi bukatarsa. Fa a aqaitu kulla insanin mas'alatahum, kuma kowa na bashi abin da ya tambaya. Ma na ƙasa zalika mimma indi, Allah ce ba zai tauye, ba zai rage abin da nake da shi ba, ba fa ba zai karar ba, ba zai rage ba. Tun ran da aka fara halitta har ran da aka gama halitta, a tada kowa, mutane da aljanu. Yanzu duk duniya akwai wanda ya sai tara mu a masallacin nan ya ce kowa ya gaya mishi abin da yake so?
Mutum ɗaya ma sai ya karar da duk abin da yake da shi, in ba tsoro ba kuma a gwada. Wani ya tashi ya tsaya ya ce kowa ya gaya mishi abin da yake so, mu mutum uku ma damu bashi. Alhaji a saka a ciki kenan. Ba zai yiwu ba, ba zai yi banda Allah akwai wanda ya sai. Babu karatu mafi tsada da za ka gane ka ribata kamar tauhidi. Ka san waye Allah, ka san hakkokin Allah, ka kaɗaita Allah da bauta. Duk wani abu da ba Allah ba, wallahi dodori ne. Dole sai an shigar mishi kafin ya tsaya akan kafarsa. Duk wani hanya, duk wata dama da ɗan adam zai iya tinƙaho da ita, sai da Allah ya mamaye ta ya tabbatar nashi ne, kuma haƙiƙa ya tabbatar nashi ne. To Allah ya ce antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyyu, Allah shi mawadaci ne. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid, Allah mawadaci ne abin yabo. In ya sha, Allah ya ce in ya ga dama, yuzhibukum, duka sai ya kashe ku. Akwai abin da zai faru ne? Wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo kuma da sabbin halitta. Zai yi ko ba zai yi ba? In ya sha yuzhibukum, idan ya ga dama sai ya tafiyar da ku. Yadda aka yi ruwan dufana a lokaci ɗaya duk ya kashe su, da ya zo ya kashe samudawa. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce da suka ƙaryata Annabi Salihu, suka soke raƙumar Allah, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, Allah sai yayi lugude a kansu, ya markaɗa su, ya daidaita azabar akan kowa gaba ɗaya. Allah ya ɗaga su a duniya, kuma ya ce wala ya kafu uqubaha. Allah ya ce bani tsoron me zai biyo baya. Ba abin da zai faru. In za a yi zaɓe, baka ganin jami'an tsaro ta ko ta ina a cikin gari, saboda hukuma tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi ba tsoron me zai biyo baya.
Amin.
In ya sha, in Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku. Ba ku ba ku. Ya ɗaga al'ummomi da yawa a bayan ƙasa. Adawa cancak aka ɗaga su. Kuma da kansa ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wani a cikinsu? Ka taɓa jin labari ta wajen China China nan a ce maka akwai sauran biyu ko uku? Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza?
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ce kana jin duriye duriye su? Babu.